الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته ومن اهتدى بهديه واستن بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da yabawa da kyakkyawan kirari su ƙara tabbata ga maɗaukakin sarki dawwamamme, mahaliccin kowa, mamallakin komai, gwani cikin aiki. Muna yabo, muna yabawa, muna godiya a gare shi, muna neman taimakonsa da gafararsa da agajinsa, muna neman kariyarsa ya tsare mu daga sharrorin kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi shine shiryayye, wanda Allah ya batar shine batacce. Muna shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake, ba shi abokin tarayya. Muna kuma sake shaidawa lalle Annabi Muhammadu, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, bawansa ne kuma jakadansa ne. Bayan haka, 'yan uwanmu masu kallonmu da sauraronmu a daidai wannan lokaci mai albarka, wannan safiya ta Alhamis, 5 ga watan Shawwal 1441, bayan hijirar fiyayyen halitta sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wadda hakan ya zo daidai da 28 ga watan Mayu na wannan shekara ta 2020. Muna marhabin lale da ganin wannan lokaci mai albarka da kuma kasancewa tare da 'yan uwa masu albarka a haɗuwa ta farko ta jerin wa'azuzzuka na goron sallah wadda muka shirya su a wannan kafa, wanda wannan ita ce haɗuwa ta farko a ƙarƙashin maudu'i na nasiha da wajabcinta a musulunci. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu da abin da za mu ji a 'yan mintunan da muke da su, ya kuma datar da mu da daidai cikin abin da za mu faɗa, ya kuma azurta mu da ikhlasi. Innahu ta'ala sami'un mujibud du'a. Ya 'yan uwa, wannan maudu'i na nasiha maudu'i ne mai tsada, maudu'i ne mai mahimmanci. Suna cikin maudu'at, wato topics wadda ya kamata a yawaita magana a kansu a yau, saboda ɗumbin mahimmancinsu da kuma yadda suka yi ƙaranci a yau. Nasiha, al'umma ba ta gyaruwa sai da nasiha. Al'umma ba ta zama lafiya sai da nasiha. Zamantakewa ta al'umma ba ta yin kyau ta daɗaɗa Sai da nasiha. Yau sakamakon fakuwar nasiha a zamantakewar mu, al'amura suka susuce, al'amura suka lalace. Saboda haka a kowane mataki daga matakai na mu'amalar mutane, ko shakka babu, idan aka rasa nasiha, to wannan mu'amala sai ta lalace. Idan aka rasa nasiha a cikin mu'amalar iyaye da 'ya'ya, to zamantakewa ta lalace. Haka in aka rasa nasiha a zamantakewar 'yan uwa da danginsu, to zamantakewa ta lalace. Idan aka rasa nasiha a zamantakewar miji da mata, to zamantakewa ta lalace. Haka in aka rasa nasiha tsakanin yaran gida da iyayensu, ko tsakanin malamai da ɗalibansu, ko tsakanin maƙwabci da maƙwabcinsa, ko kuma tsakanin shugabanni da talakawansu, in aka rasa nasiha, to al'amura sun lalace. Babu abin da zai yi kyau in babu nasiha. Kalmar nasiha kalma ce ta Larabci. Mafiya yawan mutane ba su fahimci me ake nufi da nasiha ba. Idan aka ce nasiha, abin da hankulan mutane ke karkata gare shi shine wa'azi. A zo a sa sifiku, a tisa jama'a a gaba, a yi musu wa'azi. Shine abin da mutane suka ɗauka nasiha, wanda kuma faɗin kalmar nasiha ya wuce wannan. Shi kansa wancan ɗin nasiha ce, amma ba wai shine nasihar gaba ɗaya ba, a'a, shi ma wani ɓangare ne, wani part ne, wani sashe ne daga sassan nasiha. Saboda haka kalmar nasiha kalma ce mai faɗi. Al'umma takan rayuwa cikin aminci, cikin kwanciyar hankali, cikin gaskiya da amana idan akwai nasiha a tsakaninta, in akwai nasiha tsakaninta da juna. Idan ku aka rasa nasiha, to rashin gaskiya da ha'inci da cin amana da zamba cikin aminci sai ya yawa cikin al'umma, wanda waɗannan kuma su ne suke lalata zamantakewa, suke susutar da ita. Saboda haka nasiha wani muhimmin al'amari ne a addinin Musulunci wadda Musulunci ya wajabta shi. Kalmar nasiha an samo ta daga nasaha yansahu nushan wa nasahatan wa nasihatan. Wato ashe kenan kalmar nasiha masdari ne, duk da wasu malaman lugha sun ce a ismul masdar ne na nasaha yansahu, ko ka ce nushan, ko ka ce nasahatan, ko ka ce nasihatan. To ma'anar wannan a Larabci, ya yi nasiha, yana nasiha. Kalmar nasiha ma'anarta a Larabci suka ce shine khalasa ya khulusu khulusan, wanda khalasa ya khulusu khulusan kuma yana nufin abin da ya tatu. Shi yasa ma akan cewa al'asulun nasih ana nufin tacacciyar zuma wadda aka cire wannan diddigar tata, to sai a kira ta da al'asulun nasih. Kenan ashe abin da yake tacacce shi ake ce ma nasiha. To idan aka ce nasiha, me ake nufi da lafazin nasiha a Musulunci? Aka ce wane ya yi nasiha a zamantakewarsa da wane, ko kuma wane ya yi nasiha a cikin imaninsa, kamar yadda Allah ya ce iza nasahu lillahi wa rasulih. Wane ya yi nasiha tsakaninsa da Allah, ko wane ya yi nasiha tsakaninsa da manzan Allah, ko wane ya yi nasiha tsakaninsa da mahaifansa, ko wane ya yi nasiha a zamantakewarsa da makwabcinsa. Me ake nufi da nasiha a nan? Ma'ana ya yi gaskiya, ya yi gaskiya tsakaninsa da Allah. Shine iza nasahu lillahi wa rasuli. Idan ya zanto sun yi gaskiya ga Allah cikin imaninsu, sun yi gaskiya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin imaninsu da shi. To wannan shine ma'anar kalmar nasiha, tana nufin abin da yake tacacce, abin da yake mai kyau. Shi yasa wajen ta'arifin kalmar nasiha suka ce ita nasiha tana nufin Iradatul khairi lil mansukh bi fi'li ma yanfa'u aw tarki ma yadurru. Idan an ce nasiha, shine ka nufi alkhairi ga shi wanda kake wa nasiha ta hanyar yin abin da zai amfanar da shi ko kuma barin abin da zai cutar da shi. Wannan shi ake nufi nasiha. In an ce ka yi nasiha tsakaninka da ɗan uwanka, ko tsakaninka da ubangidanka, ko tsakaninka da ɗanka, ko tsakaninka da ɗan uwanka, abin da ake nufi shine ka tsayu wajen yin duk abin da zai amfanar da shi, ka kuma guji duk abin da zai cutar da shi. Wannan shi ake nufi da kalmar nasiha. Ashe kenan nasiha tana nufin gaskiya. Shi yasa nasiha tana da majalat, wato fage, tana da fage guda biyar, wato ka iya cewa mahalli mahalli ko matakai guda biyar, kamar yadda ya zo cikin hadisin Tamim ibn Aus Dari rahimahullah, radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu, hadisin da Imamu Muslim ya rawaito. Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce addinun nasiha, addini nasiha ce, addini musulunci baki ɗayansa nasiha ce. Musuluncin gaba ɗaya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya dunkule shi da cewa nasiha ce. Sai sahabbai suka tambaye shi, kulna liman ya Rasulallah, to nasiha gawa? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lillah, ga Allah, wali kitabi, da littafin Allah, wali rasuli, da kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wali a'immatil muslimin, da kuma jagororin musulmi, wa ammatihim, da kuma a sauran gama garin musulmi. To waɗannan su ake cewa majalatun nasiha, wuraren da ake buƙatar nasiha. Nasiha ga Allah. Me ake nufi da nasiha ga Allah? Shine kai gaskiya tsakaninka da Allah, kai gaskiya cikin imaninka. Ya zama imaninka da kai da Allah ba wai kawai da baka ne ba, a'a, har cikin zuciyarka. Idan ya zanto ka yi imani da Allah har cikin zuciyarka, wannan imanin naka da ka bayyana da gaske kake, sai a ce ka yi nasiha tsakaninka da Allah, ma'ana ka yi gaskiya tsakaninka da mahaliccinka. Shi yasa muka ce kalmar nasiha ya za mu fassara ta da Hausa ma iya fassara ta da cewa gaskiya. Sannan na biyu, manzo Allah ya ce wali kitabihi, da kuma littafinsa. Nasiha tsakaninka da littafin Allah, Alkur'ani kenan, da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda duka sun shiga ƙarƙashin littafin Allah, shine ya zanto da gaske kake cikin imaninka da kai da Alkur'ani. Aikinka yana gaskata cewa imanin nan naka da kai da Alkur'ani gaskiya ne. Ba wai kawai magana ce kake yi ta baka ba cewa ka yarda da littafin Allah, amma a zuciyarka kana da shakku da kokwanto. Ya zanto wannan imanin naka da ka bayyana cewa ka yi imani da Alkur'ani zahiran wa baɗinan ne, ciki da waje, da gaske kake har cikin zuciyarka ka yarda da littafin Allah, ka yarda littafi ne saukakke daga wajen Allah, ka yarda kuskure baya cin masa ta gaba ko ta baya. Sannan na uku, wali rasuli, nasiha tsakaninka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zanto ka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har cikin ƙoƙuwar zuciyarka, ka yarda cewa shi ma'aikin Allah ne, kuma aikinka yana gaskata haka. Za a same ka kana mai da'a cikin umarnin da ya bayar, kana hannuwa cikin haninsa, kuma baka bauta wa Allah sai da abin da ya shiryar da mu cewa shine abin da za a bauta wa Allah da shi. Shine ta'atuhu fi ma amar, wa tasdiquhu fi ma akhbar, wa ijtinabu ma naha anhu wa zajar, wa an la yu'bada Allahu illa bima shara. Ya zanto kana mai da'a cikin umarninsa, kana hannuwa da haninsa, kana gaskata shi cikin dukkan labaran da ya bayar, sa'annan kuma baka riga malam masallaci, wato baka bautawa Allah sai da shiryar da ya zo da ita. To wannan shine nasiha tsakaninka da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sannan kuma wal a'immatil muslimin, nasiha tsakaninka da shugabanni shine wato kai musu fatar alkhairi, kai musu addu'a ta alkhairi cewa Allah ya musu jagora, Allah ya datar da su ga abin da yake na daidai, Allah ya ba su lafiya da tsawon kwana, da kuma yi musu da'a da biyayya cikin abin da bai saba wa Allah ko kuma bai saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. Wannan shine nasiha tsakaninka da shugabanni, shine yi musu fatar alkhairi da yi musu addu'a da roƙa musu Allah ya datar da su da daidai, da kuma yi musu biyayya cikin abubuwan da ba su saba wa dokokin Allah ba, ba su kuma saba wa dokokin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da su ba. Na biyar sai kuma annasihatu li'ammatil muslimin, nasiha tsakaninka da sauran 'yan uwanka musulmi shine kai gaskiya cikin zamantakewarka da su, a samu amana cikin zamantakewarka da su, yin dukkan wani abu da kasan zai amfanar da su, da kuma nesantar yin dukkan wani abu da kasan in kai zai cutar da su, sawa'un magana ne ko aiki. Yi wa dukkan wani musulmi fatar alkhairi, gujewa abin da zai cutar da dukkan wani musulmi, duk abin da zai cutar da ɗan uwanka ka ƙaurace masa. To wannan shine nasiha tsakaninka da sauran 'yan uwanka musulmi, wanda wannan gabar ta ƙarshe ita ce abar da ta yi ƙaranci a cikinmu a yau. Al'amura suka sukurkuce, al'amura suka lalace. Nasiha tsakanin mata da mazajensu sun yi ƙaranci. Nasiha tsakanin dangi da 'yan uwansu ta yi ƙaranci. Nasiha tsakanin yaran gida da iyayen gidansu ta yi ƙaranci. Nasiha tsakanin maƙwabci da maƙwabcinsa ta yi ƙaranci. Shi yasa duka sai zaman duniyar izanto ya yi tsauri, rayuwar ta zanto ba ta da daɗi saboda nasihar nan da ta yi ƙaranci, wato gaskiya da amana ta yi ƙaranci. In kana kallon abubuwa da suke faruwa a society sai ka ga abin sai dai mu ce la haula wala quwwata illa billah, saboda yadda nasiha ta yi ƙaranci, babu gaskiya cikin zamantakewa. Kaga kenan a ƙarƙashin nasiha da muke magana, yin duk abin da zai amfanar da 'yan uwanka, barin duk abin da zai cutar da su. Kaga inda za mu yi aiki da abin da nasihan nan take nufi, da ba za ka samu wani rami ma akan titi ba. Domin nasiha ta lazimta ga wani wuri ya ɓaɓɓako, ya yi rami akan titi, idan mutane suka zo wucewa abin hawansu yana bugawa suna cutuwa. Kai da Allah ya hore maka kake da hali, hanya ta biyo da kai ka zo ka ga wannan, to ya kamata ka ba da dama, ka yi magana da yaranka, ka cire dukiyarka, ka sa a zo a cike wannan wajen don 'yan uwanka musulmi su daina cutuwa. Asali hakki ne da ya rataya a wuyan masu ruwa da tsaki waɗanda suke shugabanni, wanda asali da masu suke gina tituna. Amma kuma a babin nasiha, duk wani wanda yake da hali in ya sa aka zo aka toshe wannan wajen, Allah ba zai ba shi ladansa, kuma ya yi nasiha. Saboda wani abu ne da yake cutar da 'yan uwanka. Ga wani waje ko bola ce, mutane na cutuwa, na damunsu da wari a unguwa, kai ma kuma gashi kila kana cikin unguwar, in ma baka cikin unguwar, 'yan uwanka dai musulmi suna cutuwa, sai ka sa aka zo aka ɗebe wannan bolar wadda ke cutar da jama'a, aka kai ta can bayan gari aka zubar, ka yi nasiha. Wanda za ka ga ire-iren waɗannan al'amuran sun yi ƙaranci a tsakaninmu. Wanda wannan duka ya shiga cikin babin nasiha, domin kalmar nasiha tana nufin, aka ce, iradatul khairi lil mansuh bi fi'li ma yanfa'u aw tarki ma yadurru. Yin duk abin da zai amfani dan uwanka musulmi ya shiga babin nasiha. Duk abin da in kai dan uwanka zai amfana, babi ne na nasiha. To ire-iren waɗannan yau mutane ba sa ƙirga su a cikin nasiha. Dan kamar yadda muka faɗi a farko, abin da mutane suke ɗauka nasiha kawai shine a zo a zauna a girka teburin wa'azi, a sa jama'a a gaba ana ce musu Allah ya ce, Annabi ya ce. Wannan kawai mutane shi suka ɗauka nasiha.
Wanda wannan wani sashi ne daga sassan nasiha, ba wai shine dukkan nasiha ba. Waɗannan abubuwan da muka lissafa dukkaninsu sunansu nasiha. Kuna zaune a unguwa, 'yar makwabcinku za ta lalace, kuna ganin tana wani abu wanda bai kamata ba, wala'alla shi ba mazauni ba ne, ko da mazauni ne wala'alla bai san abin da ke faruwa ba. To ba zama za ku yi kuna yanyana shi a unguwa, yarinyar nan ka duba kaza kaza, wanda yau shine halin da muka samu kanmu a ciki. A'a, nasiha shine ku same shi, ku sanar da shi, shine kun yi gaskiya cikin zamantakewar ku da shi. Wane, gaskiyan magana mun san baka sani ba, amma fa ga abin da yake faruwa, ga abin da yake faruwa da 'yar kawanci, ya kamata ka bincika ka ɗau matakin da ya dace. Yau mutane ana zaune a unguwa, sai a ga matar mutum ko matansa suna aikata ba daidai ba, shi ba zai sani ba, amma sai kaga an rasa wanda zai je isame shi ya mai nasiha, ma'ana ya sanar da shi ga abin da ake ciki. Wanda wannan duka shine babi na nasiha. Wani gaskiya akwai abubuwa na kurakurai fa da suke faruwa ɓangaren iyalanka, ya kamata ka bincika domin a tsaye da abin. Shine nasiha. Ba wai a tunzura shi ya je ya rigima da iyalansa ba, a sanar da shi hakikanin kurakuran da suke faruwa don ya ɗau matakin da ya dace. A mai nasiha, a sanar da shi ta hanyar da ta kamata. Kana zaune da mutum, gashi ka san yaran gidansa suna abubuwan da ba daidai ba, suna cin amanarsa, suna zaluntarsa. Nasiha shine ka sanar da shi ta hanyar da ta dace. To ashe kenan inda za mu yi aiki da muktadan nasiha, abinda nasiha take nufi a musulunci, da al'amura gaba ɗaya sun gyaru, da al'amura gaba ɗaya sun kyautata. To amma sai aka sa nasiha, shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya sanya nasiha daga cikin haƙoƙin da musulmi ke da shi akan musulmi. Manzo Allah ya lissafa wasu haƙoƙi guda shida cikin hadisin da Muslim ya rawaice shi daga Abu Huraira. Ya lissafa su a matsayin haƙoƙi ne na musulmi akan ɗan uwansa musulmi. Daga cikinsu akwai nasiha, haƙƙun nasiha. Haƙƙi ne akan ƴan uwanka musulmai ka zauna da su da gaskiya, ka mu'amalance su da amana. Ashe kenan inda a ce za mu yi aiki da abin da nasiha take nufi, ba za a samu wani yana cin naman ɗan uwansa musulmi domin zai cutar da shi, ko wani yana zagin ɗan uwansa musulmi. Dan an ce nasiha shine iradatul khairi lil mansur, ka nufi alheri ga ƴan uwanka. Ta wace hanya? Bi fi'li ma yanfa'u, duk abin da ka san zai amfanar da shi kai, duk abin da ka san zai amfani ƴan uwanka musulmi, ruwa na ci musu gidajensu, kana da hanyar da zaka taimake su ka amfanar da su, a zo a yi musu gulbi inda ruwa zai na malala, kai musu, ka amfanar da su. Haka kuma duk abin da zai cutar da su, cin naman su, zagin su, giban su, zindan su, kibcen su, yaficen su, duk abin da ka san in kai dan uwanka zai cutu, ka guje shi, ta wannan nasiha ne. Saboda haka ashe kalmar nasiha kalma ce mai faɗi, tana nufin kai gaskiya tsakaninka da kowa, gaskiya tsakaninka da matarka, nasiha tsakaninka da 'ya'yanka, wato kai gaskiya tsakaninka da su, nasiha tsakaninka da 'yan uwanka, kai gaskiya tsakaninka da su, nasiha tsakaninka da iyayen gidanka, gaskiya kenan tsakaninka da su, nasiha tsakaninka da yaran gidanka, kai gaskiya cikin mu'amalarka da su, nasiha tsakaninka da makwabcinka, kai gaskiya cikin zamantakewarka da shi, ya zanto duk wani alkhairi kana masa fatarsa, duk wani sharri kuma kana iya ƙoƙarinka wajen ka ga ka guje masa, duk abin da zai cutar da shi kana ƙoƙari ka ga ka nisance shi. Nasiha tsakaninka da abokananka shine ka zauna da su da gaskiya, duk abin da zai amfanar da su ka kai musu fatarsa, duk abin da kuma zai cutar da su ya zanto kai dai daga wajenka ba zai afku ba, kana iya ƙoƙari wajen ka ga ka ƙaurace tare da gujewa duk abin da zai cutar da su. Wannan shine abin da nasiha ke nufi, wanda kuma nasiha kamar yadda muka ambata wani abu ne da musulunci ya wajabta shi. Saboda haka idan aka samu nasiha a tsakanin al'umma, to al'umman nan za ta zauna cikin aminci, al'umman nan za ta zauna lafiya, al'umman nan za a samu so da ƙauna da fahimtar juna a tsakaninta. Amma a yau da aka rasa nasiha a cikin zamantakewar mu, nasiha a cikin mu'amalar mu, sai zaman ya sukurkuce, ya lalace, cin amana da yaudara da zamba cikin aminci da ƙarya da kaza suka yawaita a tsakanin, har ake iya samun musulmi yana iya asiri da sihiri a ɗan uwansa musulmi, ake iya samun musulmi yana iya sata a ɗan uwansa musulmi, ko ya mai fashi da makami, ko a samu musulmi.
Tashi ya ga dan uwansa ya tagayyara, ya wulaƙanta, ya tozarta, a ga musulmi yana hasadawa dan uwansa musulmi. Duk wannan da nasiha ta faku ne a tsakanin waɗannan matsaloli yau suka taru suka yi katutu a cikin zamantakewar mu, wanda wannan ya zama sila na lalacewar zamantakewar mu da sukurkucewarta, ya zanto rayuwar ba ta da daɗi. Kowa wato yana kokawa, kowa yana kuka da ɗan uwansa sakamakon fakuwar nasiha tsakaninmu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya dawo da mu zuwa ga turba ta yin nasiha a junanmu, mu zanto masu nasiha tsakaninmu ga Allah, nasiha tsakaninmu da littafin Allah, nasiha tsakaninmu wato da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, nasiha ga waɗanda suke jagorori, shugabanni, nasiha ga sauran 'yan uwanmu musulmi, wanda mun riga mun yi bayani akan matakan nasihu baki ɗayansu. Allah ta'ala ya datar da mu, ya sanya albarka cikin waɗannan takaitattun kalmomi da muka gabatar da su. Allah ta'ala ya amfanar da mu. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.